Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran yammacin yau Litinin daga Leadership Hausa, suna na Habiba Sandalimu. Hukumar tsaron farin kaya DSS ta ba ɗan gwagwarmayan dimokuraɗiyya kuma mawallafin Sahara Reporters Omoyele Sowore wa'adin mako guda domin ya janye wani abun da ya wallafa a shafin X wato Twitter kan shugaba Bola Tinubu, wanda hukumar ta ce ƙarya ce ta ɓata suna kuma tana iya tada zaune tsaye. A cikin wasiƙar da DSS ta aika masa ranar 7 ga Satumba 2025, ta zargi Sowore da yin kalaman ɓatanci da cin mutunci ga shugaban ƙasa a wallafar da ya yi ranar 26 ga Agusta, inda ya kira Tinubu ɓarawo tare da zargin cewa ya yi wa 'yan Najeriya ƙarya bayan ya ce cin hanci da rashawa sun daina wanzuwa a gwamnatinsa yayin da yake ziyara a Brazil. Hukumar ta yi gargaɗin cewa rashin bin umarninta zai tilasta mata ɗaukar duk wani mataki na doka domin kare tsaron ƙasa da zaman lafiya. Tsohon jigo a jam'iyyar PDP kuma mawallafin jaridar Ovation Dele Momodu ya kwatanta jam'iyyar da ɗakin gawarwaki, yana mai cewa wakilin jam'iyyar APC sun mamaye ta gaba ɗaya. Ya bayyana hakan ne a cikin hirarsa da aka yi a shirin Sunrise Daily na gidan talabijin Channels a ranar Litinin, inda ya ce dole ne ya fice daga PDP zuwa jam'iyyar ADC saboda PDP ta rasa tsari da nagarta. Momodu ya ce matakin da ya ɗauka bai saɓa da ɗabi'arsa ta siyasa ba, domin tun da farko ya saba ficewa daga jam'iyya idan ta kauce daga abin da ya dace. A wani labarin kuma, hukumar JAMB ta karɓi rahoto daga kwamiti na musamman kan maguɗin jarabawa SCEI, wanda ya gano yadda amfani da fasaha ke lalata tsarin karɓar ɗalibai a Najeriya. Shugaban kwamitin da Dr. Jake Epelle ya bayyana a Abuja cewa binciken ya gano hanyoyin finger blending guda 4,251 da kuma maguɗin da ya jagora da AI guda 190 ta hanyar image morphing a jarabawar UTME ta 2025. Kwamitin, wanda aka kafa a ranar 18 ga Agusta 2025, ya kuma gano masu cewa suna da nakasar ƙarya har 1,080,700 da wanda suka bayar da shaidun ƙarya da masu rajistar NIN sau da dama da kuma haɗin baki tsakanin ɗalibai da masu shirya maguɗin. Ƙarshen labaran kenan. Domin neman ƙarin bayani kan labarunmu, za ku iya ziyartar shafinmu na hausa.leadership.ng ko kuma shafukar mu na sada zumunta a Leadership Hausa a Facebook, Instagram, Twitter ko kuma tashar mu ta YouTube. Ni Habiba Sandalimu nake cewa mu lafiya.
Be part of our brand. Leadership for God and country.